Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alaihi. Thumma amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon da sauran mu, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci. In ba ku manta ba, muna tare da manya-manyan baki waɗanda suka fito daga tarayyar Najeriya, ɗaya daga Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, ɗaya kuma daga Rawdatu Sunna Academy da ke garin Jega, jihar Kebbin, Najeriya. Dr. Ahmad Bello Dogarawa, ka fara bayani akan ainihin ta'asiri da kuma muhimmancin kula da tarbiyya da kuma ainihin abin da ya kamata waɗanda aka danka musu al'umma su kasance tare da amanar da aka ba su, sai maka ɗan dakata.
Na'am.
Ban san me za ka cike da shi ba kafin in juya gurin Malam Arzika.
To, kamar yadda na ce, wato idan kowa zai riƙe amanar da aka bashi, ya zamanto malami ya kalli matsayinsa na mai ba da ilimi da tarbiyya, kuma amana ce aka danka mashi, kuma za a tambaye shi akanta.
Na'am.
Sa'annan kuma ya kalli abin akan cewa abin da yake yi fa yana ƙoƙari ne ya gina al'umma. Ita kuma al'umman nan ba ta ginuwa ta zama al'umma ta gari sai ta samu abubuwa guda biyar.
Na'am.
Abu na farko, ta zamanto al'umma ce wadda ta ginu akan asasi na imani da Allah, da aiki da abin da imani da Allah ya hukunta, ta yadda zai zamanto ƙoƙarinta, sadaukarwanta, kai kawanta duk gaba ɗaya tana yi ne don tabbatar da wannan manufa ta tauhidi da kuma aƙida.
Na'am. Na'am. Na'am.
Na biyu, tana buƙatar ibada.
Na'am.
Ya zamanto al'umma ce mai bautar Allah, mai ibada bi ma'anar kalima, duk nau'i na ibada, ibada da gaɓuɓɓa, ibada da harshe, da zuciya, da dukiya, da komai da komai, ya zamanto tana kan wannan tsarin.
Na'am. Na'am. Na'am.
Na uku, ta zamanto al'umma ce wadda take tana tafiya ne bisa tsarin yi da bari, al'amru wan nahyi, ya zamanto wannan tsarin ke gudanar da ita.
Na'am. Na'am. Na'am.
Na huɗu, ta zamanto al'umma ce wadda ta ba janibin kyawawan ɗabi'u da mu'amaloli da jama'a yadda ya dace, ta yadda zai zamanto wannan manufar ta kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas ya zamanto ya tabbatu a kanta.
Mm. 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 Na'am.
Domin idan al'umma ta zamanto bata tsayo akan kyawawan ɗabi'u ba, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi kansa an aiko su ne don tabbatar da kyawawan ɗabi'u.
Mm. Mm.
Inna ma bu'ithtu li utammima salihal akhlaqi, a wata riwayar makarim al akhlaqi. In ya zamanto bata ginu akan wannan ba, sai zama akwai matsala.
Mm.
Abu na biyar shine zamanto akwai tabadul manfa'a, ya zama al'umma ce wadda ta ginu akan taimakekeniya da kawo abin da zai amfanar da kowa da kowa, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairun nasi anfa'uhum lin nasi, mafi alkhairin mutane shine wanda ya fi kawo amfani ga al'umma.
Na'am. Na'am.
Kenan in dai ana son al'umma nan ta zama haka, ba yadda za a yi ta kyautata imani da Allah, ta tsayu a matsayin al'umma mai tauhidi da aƙida ba tare da ilimi ba.
Na'am.
Ba yadda za a yi ta bautawa Allah, bautan Allah da ya cika sharaɗin ikhlasi da koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba tare da ilimi ba.
Mm.
Ba yadda za ta yi al'ummar za ta kiyaye umarni da hani, al'amru wan nahyi na Allah ba tare da ilimi ba.
Na'am.
Ba yadda za a yi ta zama al'ummar da za ta zama mai kyawawan ɗabi'u, mai mu'amaloli na ƙwarai ga junanta da kuma wanda suke abokan zamanta ma wanda ba cikinta suke ba, sai da ilimi. Ba yadda za a yi ta fahimci mahimmancin kawo amfani da taimakawa juna da kawo abin da zai kawo gyara a cikin al'umma ba da ilimi ba. Saboda haka ran da aka ce iyaye sun yi watsi da wajibinsu dangane da tarbiyyar 'ya'ya da ɗora su akan ilimi da kai su makarantun da suka dace, duk inda za a koya musu ilimi da tarbiyya a haɗe, ya zama malamai sun saki amanar da Allah ya ba su, bayan kuwa bayan zaman da yara suke a gida mafi tsawo, kamar yadda Malam Arzuka ya ambata, inda suka fi daɗewa bayan gidajensu da gidajen 'yan uwansu su ne makaranta.
Gaskiya.
In ya zamanto ba su ɗauki wannan ragamar ba, idan ya zamanto malamai a makarantu da limamai a masallaci ba su ɗauki ragamar da Allah ya ba su na shiryar da al'umma da tarbiyyantar da ita ba, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake faɗi cewa masallaci a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance shine markazi mafi girma, domin a nan ne ake koyar da aƙida, a nan ake koyar da tarbiyya, a nan ake koyar da harkokin siyasa, tattalin arziki, ake tattauna dukkan al'amuran al'umma. In ya zama masallatai ba su ɗauki aikin da Allah ya ɗora musu ba, idan ya zama to tsarin da ya kamata a ɗora makarantu a kai na ɗora su akan manhaji mai kyau salimi, in ya zama to gwamnati ba ta tsayu akan wannan ba, to ko shakka babu al'umma sai dai ambaci ta da suna al'umma, amma ta zama al'umma ta gari tsakani da Allah sai zama suna kawai. Don haka waɗannan jawanib ɗin, wannan ɓangarorin na buƙata kowanne ya ji tsoron Allah, ya yi aikin da Allah ya ɗora masa, ya ba da gudunmuwar da take wajibi a kansa domin ilimi ya kyawu, al'umma ta zamanto ta gari.
HOD, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Malam Arzika, ka ji jawabin da dakta ya yi game da abin da ya shafi samar da al'umma ta gari sai ta ginu akan abubuwa guda biyar. Na farko dai ta samu ta ginu akan imani da Allah da aiki da abin karantarwar shari'a. Na biyu, ta zama al'umma ce wadda ta ginu akan ibada, kula da sallah da makamantansu. Sa'an nan ta zama al'umma ce wacce jagorancinta shine yi na yi bari na bari. Sa'an nan ta zama al'umma ce wadda take da kyawawan ɗabi'u. Daga ƙarshe maganan tabadul ma'lumat, ya zama akwai taimakekeniya wajen amfanar da al'umma. A matsayinka na wanda ya jagoranci makaranta mafi girma a ariyar da kake, makarantar da ta haifar da wato ta tace mahaddata Alƙur'ani kaso mafi tsoka, makarantar da yaro idan ya shiga makaranta tun safe sai ƙarfe 5 yake komawa gida, makarantar da uwayensu mata suke karatu a gurin, kakanninsu suke karatu a gurin, iyayensu maza suke sallah a gurin, wani tanaji kuka yi ma wannan al'ummar taku wajen tabbatar da su akan aƙida ta ƙwarai da kuma tabbatar da su akan abin da ya shafi ibadu da sauran ɗabi'un nan da dakta ya ambata? Idan kun haƙƙaƙa su, mai yiwuwa wasu masu kallon mu da sauran mu kila su yi koyi da ku dan dai mu gudu tare mu tsira tare mu samu al'umma ta gari.
To alhamdulillah, a matsayin gurin da na fito inda na zauna kuma na yi aiki sama ga shekara 7, gurin da zan ce ma kusan ni na kafa shi sama ga shekara 20 da suka wuce.
Na'am.
A gaskiyar magana, malamai mabambanta juna suka zauna a gurin tun daga matsayin jagorori zuwa ma masu malamai kawai masu karantarwa. Alhamdulillah, idan aka dubi ita inda makarantar take, societin gurin, na tabbatar kai shaida ne cewar akwai ci gaba da dama da aka samu a al'ummar gurin. Ba ma al'ummar gurin ba, na iya cewa al'ummar garin Jega gaba ɗaya. Abinda na sani cewar har yau ɗin nan da nake magana, a dukkan wannan ƙaramar hukuma ta Jega ba wani masallaci wanda ya kai yara suke sallah, musamman sallan asuba, wacce kaga kowa kusan yara suna gida. To na tabbatar ba masallaci wanda ya kai wannan masallacin samun yara ƙanana da suke halartar sallah asuba. Kuma guri ne wanda yake kamar da ka sani guraren mu gurin 'yan kasuwa ne, suna yawan tafiye-tafiye. Ta kai ga tarbiyyar da malamai suka ba da ya sa ko da iyayen yara ba sa nan, suka su kaɗai za su zo su masallaci. Yaro ɗan shekara 5, 7, 8, 10 sai ga ya saba da zuwa sallar jami'i. Wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne.
Gaskiya.
Abu na gaba ta ɓangaren shi kan shi ilimi ɗin.
Na'am.
Bayan kafin kafuwar wannan makarantar tamu, ba mu san cewa yana iya yiwu a samu yaro ɗan shekara 10 zuwa 12 ya haddace Alƙur'ani ba. Kafuwar wannan makaranta ita ce makaranta kakaf a wannan jihar tamu ta Kebbi, har ma a Sokoto, da ta fara yaye ɗalibai 'yan firamare wanda suka haddace Alƙur'ani mai girma.
Alhamdulillah.
Wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne. Ba wai makaranta ce wacce take karatun Alƙur'ani ba kawai. Ina iya tuna cewa dukkan wa'intan musabaƙat da ake yi, quiz competition da ake yi, wanda ake haɗa makarantun ne a mabambanta, kuma a harkan boko, lissafi, turanci da ma kimiyya.
Mabambanta.
A rashin nasarar wannan makaranta ta zo ta biyu.
In ba ta yi nasara ba kenan.
Wannan shine rashin nasara a zaman da na yi na tsawon shekara 8 a matsayin darakta na wannan makaranta. A rashin nasarar mu mai na biyu a marhala ta firamare da kuma marhala ta secondary.
Masha Allah.
Wannan waje abu ne. Sannan alhamdulillah, tsarin da muke tafiya da shi a wannan makaranta tamu, bayan yaro ya haddace Alkur'ani a firamare, zai yi a tajdidin Alkur'anin a marhala ta JS. Kuma wannan ya tafiya ne da darussan da ake duka na boko.
Yana karatun boko, yana karatun addini, kuma ga Ƙur'anin.
Yana karatun boko, yana karatun addini. Sannan muna da darasin da muke ce madarasatul islamiyya. Wannan darasi ya haɗa fiqihu a cikin shi, akwai tauhidi a cikin shi, akwai usul fiqhi ma, ya danganta ga matakin ɗalibin.
Marhalar matakin yaro.
Akwai usul hadis, duk akwai irin waɗannan karatun. So bayan kammala JS 13 kuma sai zanto makarantar mu ta koma makarantar kimiyya.
Da lab ɗinmu, duk abin da ake buƙata ɗalibi ya sani a mataki na sakandare, makarantar tana da shi. Bayan kuma ga su ɗalibai ne alhamdulillah masu tarbiyya.
Masha Allah.
Ba za ka rasa 'yan matsaloli gwamnati, amma na tabbatar dukkan wanda suke musamman ji na a yanzu, musamman wanda suke kusa da wannan makarantar da wanda labarin makarantar yake kai musu, sun tabbatar cewa wannan ci gaban akwai shi a fili.
Na'am.
So wannan wani abu ne wanda wannan unguwa, ko in ce wannan gari, ake tinƙaho da wannan makaranta ɗin. A jihar Kebbi ma gaba ɗaya na tinƙaho da wannan makaranta ɗin.
Na'am.
So wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne wanda ya kamata al'umma na waɗansu gurare da yawa mukan samu wanda suke zuwa suna karɓan tsarinmu na koyarwa, wai yaya ake yi yaro ya haddace Alkur'ani mai girma kuma a ce yana primary science, yana maths, yana English, yana civic education, yana dukkan darussan da ka sani ana ya ake wannan.
Abin ya mishi yawa.
To sai mutum ya zo, sai mu gaya mai cewa ai daga safe har zuwa ƙarfe 2 da ake tashi normal na makaranta kowace ta boko, to muna da karatun Alkur'ani na awa 1 ne kawai. Sauran duka awannin nan boko ne ake yi, kuma break da ake fita da short break da ake fita duk muna yi. Alkur'ani mukan fara karanta shi ne har da zunzurutu sai bayan mun kammala sallan azahar, yara sun ci abinci an huta, sannan a zo a fara haddan Alkur'ani da kawo hadda ɗin. Bayan daga nan har zuwa sallar la'asar. In lokacin sallar la'asar ya kuma za a tashi a je a yi sallah. Bayan ƙarar la'asar waɗansu yara suna iya ƙara cin abinci, waɗansu za su yi cin ciye-ciye da kayan abubuwa da na yara dai haka. Kuma bayan la'asar sai a zo a ɗora, kuma za a yi awa 1:30. Ta haka ne ake haddace Alkur'ani. So syllabus ɗin na nan tsare tun daga Nasi har zuwa suratul Baqara, ko tun daga suratul Baqara har zuwa Nasi, da yake mu karar da mukan faro ta ne daga Baqara, daga Fatiha, daga sama muke faruwa.
Masha Allah. Har zuwa nasu. Daga sama kenan.
So zaka samu wannan tsarin. Kuma akwai lokaci na musamman tun daga firamare har zuwa ya kai yaro ya kai abin daga naziri yaro ya kai firamare 3, ba ka tsallakawa ka je firamare 4 sai ya zanto duk rubutun da aka yi ma na Arabic kana iya karantawa.
Mm. Masha Allah.
Wannan shine muke ce mu haɗa baki.
Mm.
So a wannan tsare-tsaren zaka ta ɓangaren da shi ilimi kan shi hakikatan ana samun ci gaba.
Mm.
Babban matsalar da ake fuskanta wadda take mana tuwo a ƙwarya, kuma nake ga tana iya zama dalilin na rashin samun al'umma ta gari inda muke magana yanzu a wannan shirin, ita ce samun ƙwararrun malamai.
Ci muku tuwo a ƙwarya. Mm. Mm.
Shi matsala ne da yawa. Yanzu zaka ga matasa su suka fi karantarwa a yanzu, musamman a ƙananan makarantun ne.
Mm.
To suna ba sa son ilimin koyarwa.
To, ba a samun kuɗi.
Ba saboda ba a samun gwamnati. Sannan ita wannan shi kuma ni ina ɗora laifin a gwamnati, domin ni a ra'ayina, a matsayina na wa malamin makaranta a matakin firamare da matakin sakandare, ni a ra'ayina a yau da ina da yadda zan yi, yadda aka bambanta ko aka fifita malaman lafiya, sashen lafiya, ake ba su wani albashi na musamman da wani allowance na musamman da wani kaza, suke gamsuwa da abin da ake ba su.
Mm. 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 Suke gamsuwa. Mm.
Ni a fahimta ta, malamin makarantar firamare, sakandare ya fi su cancanta a mai haka.
Da sakandare.
Amma a yanzu a Najeriya, sanin ka ne, sani na ne da masu saura cewa ba wani wulakantaccen ma'aikacin da ya kai malamin firamare.
Ƙwarai kuwa.
Teacher kenan.
To haga har magana da ake wani mata, in ana maganan kana so ka aure mace ma, ana ka tambaye ta a wani category kake, a wani matsayi kake, wai da an yi maganan T to shi kenan an samu matsala, sai kai ba maganan ka.
Mm. Eh. Mm. Amma da an ce A to su malin kenan accountant.
To yan ce eh, sai ga accountant kaza kaza. So kaga wannan abu nake ce maka, wato hukuma ta rusa ilimi ta hanyar malamai. Sannan idan ka dawo ɓangaren malaman addini, wanda ita da ma totally ita hukuma bata koyar da malamin addini a wajen koyar da wace a cikin boko ba, domin kaskantacce shi ko malami ana kallahu har kuma yau, har yau, har yau shine kaskantacce.
Mm. Mm. Irin primary da secondary. Mm.
To idan ka damu kuma a society mu, al'umma kimin musulmi da muke da dama, da ita gwamnati bata damu da sai ta koyar da mu addini ba.
Mm.
To mu da muke da haƙƙin cewar mun yi islamiyu, mun yi, zaka samu wasu lokuta har mun canza tsarinsu, mun zamanantar da su, muna ɗauko malamai ƙwararru, sai ka san malamanmu ba su da manufa.
Kuma
Malami ne kawai abin da yake yi a cikin aji, in yi shi ne damuwan shi, an ba shi syllabus, tsari, ana so daga Tam farkon shi zuwa ƙarshe, a sati da sati zuwa sati, ga abin da ake buƙata kawai ya koya ma ɗalibi.
Koyar da kaza zuwa kaza.
Akwai abin da yake malamai tarbiyya, wani lokaci zaka shigo aji irin mataki na firamare ko naziri, karatun ma ba zai yiwu ba. Abin da ake buƙata kawai taɗi,
Ƙwarai.
wasanni, raha, shakuwa da su.
Ku samu shaƙuwa kai da ɗan. Mm.
To sai a waye gari yanzu zaka ji wani in ya shigo aji babu abin da yake shi da ya shigo yana mayan sallama kowa zai shiru saboda tsabar bala'in tsoron shi da ake yi.
Mm.
Ko malaman mu na addini ne wannan. So wa'annan matsalolin daga samun rashin samun ƙwararrun malamai musamman a islamiyyunmu can da can ne, tun da yake a can ne muke muka dogara ga abin da shafi tarbiyya.
Mm. Game da abin da ya shafi tarbiyya. Mm.
To a islamiyyu ba mu da ƙwararrun malamai. Sannan zaka samu yanzu in ka je makarantun ne da dama, ba wa wanda yake yadda ya koyar a islamiyya sai ɗan ƙauye, ba ƙauye wanda baya da aji, wanda ba kowa ba a cikin al'umma, ustazu.
Mm.
Mm.
Sannan su kansu kuma al'umma mu ɗin dai, na yadda in biya ₦10,000 a karantar min da yaro na a naziri
Mm. Mm.
Mm.
fatam a tam a zangon karatu wata 4 har hutu.
Mm.
Mm.
Amma za ka ga a islamiyya duk yau ka buɗe islamiyya ka ce za ka karɓi 2,000, za a ce baka da imani.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Duk duniya za a ga baka da imani, ba don Allah kake yi ba.
Mm.
Malamin islamiyya a dai yadda ya zauna rigar shi da faci, shi dai yayi don Allah. Kuma ba zai yiwu ba ka je ka ɓata lokaci. Shi ilimin nan da muke magana, kafin a samu ƙwararren malami fa sai ya ji shi ma ya bi makarantun masu tsari a gida ko a waje.
Mm.
To ba zai yiwu ka je ka kai mataki na digiri ka dawo ana baka islamiyya ana baka 7,000, 6,000.
Zai yiwu. A wata. Zai yiwu.
Ina tabbatar maka yanzu a inda nake, abin da na sani, a albashin da za a baiwa malami na islamiyya, na tabbatar ba wani malami ko ɗaya ko ɗaya wanda ke shiga aji da alli da littafi ya koyar da yara kowane irin darasi na addini ake ba 10,000.
Babu shi.
Babu shi duka.
Duk faɗin Jega.
Kaga ta yaya dan Allah za a samu yanzu irin su malam su koya islamiyya? Ba zai yiwu ba.
Gaskiya.
Kana so ka yi aure a rayuwa, kana da yaya, kana haihuwa, za ka yi suna, za ka yi me, za ka yi rashin lafiya, da ka samu mata ɗaya, yaro biyu, an gama samu, ba ka ma iya yin auren da ya taƙaice. So a taƙaice, samun al'umma ta gari, kamar yadda faɗi a baya, wato matsalolin suna da yawa.
To, eh.
Babban abin da yake da amma nauyin a yanzu ya fi tattaruwa akan mu al'umma musulmi, domin gaba ɗaya mu kanmu ba mu yadda da tarbiyya ba, ilimi muka yadda da shi.
To Allah ya saka da alkhairi. To dakta, ka ji bayanin da Malam Arzika yi akan game da abin da ya shafi tarbiyya. Ni a cikin bayanan shi da yawa akwai abin da nake so in karkato da shi.
Na'am. Na'am.
Matsalar da ya ambata na rashin ƙwararrun malamai.
Mm.
Ni na ganin wannan laifin naku ne ku malaman jami'o'i.
Na'am.
Musamman waɗanda ake ganin sun yi jami'a irin taka. Jami'ar Ahmadu Bello take Zaria ta fi ƙarfin wai arewacin Najeriya ko Najeriya, ta ga cikin jami'o'in duniya, musamman inda aka fito baya.
Mm. Na'am.
Kana ganin wannan alhaki na lalacewan tarbiyyar al'umma da ake samu gurin malamai waɗanda yake ba ƙwararru ba, laifin naku ne ku kaɗai ko ku akwai waɗanda kuka yi tarayya da su a wajen samar da malaman da ba su cancanta ba?
Na'am. To ai ina ganin in ni na fahimci jawabin da Malam suka yi, wato waɗanda yake nufin ba ƙwararrun ba su ne waɗanda dama ba su je karatu na ƙwarewa ba.
Eh. Mm. Na'am.
Saboda ya ambata cewa kafin mutum ya samu ƙwarewa yana buƙatar ya bi wannan tsari na shi ma yadda ya samu tsare-tsare haka, wanda kuma in ya fito daga wannan makarantar ba zai yadda ya je a bashi 7,000 ba, ba zai yadda a bashi 10,000 ba.
Academic abin nan line. Mm.
Kenan yanzu ba matsala ce ta babu ƙwararrun ba, amma ƙwararrun da za su yadda su je a ba su irin albashin da ake biya.
Na'am.
Saboda haka sai aka bar ƙauyawa kamar yadda ya ce, wanda ba su da aji, wanda ba su da wata ƙwarewa, su ɗin ne suke koyarwa.
Gidadawa. Na'am.
Kenan yanzu matsala ce wadda take gaba ɗaya ta mujtama gaba ɗayanta, ba matsala ce ta jami'a ba.
Mm.
Duk wanda ya je jami'ar Ahmadu Bello ko ya je kwalejin horar da malamai kamar College of Education, ko shakka babu zai samu ilimi ne yadda zai koyar.
Mm. Mm.
Kuma na san Malam suka zai da ne akan wannan.
Mm.
Amma waɗanda suke fitowa ba za su yadda su je su koyar a irin wannan makarantu a ba su wannan albashin ba. Domin ba wai hatta makarantu na gwamnati ma ba su yadda su koyar, sai ya zama dole, saboda abin da ake biya bai kai ya kawo ba. Mutum yana da NCE, Wani ya je yana aiki a matsayin masinja a ofishi kaza ko a ma'aikata kaza, ana biyan shi albashin da ya kusa albashin da ake ba farfesan jami'a.
Mm.
Wani kuma ya je ya yi NCE ya zo ana biyan shi albashi 13,000, sannan sai a yi wata 3 ba a biya shi albashin nan ba.
La hawla wala quwwata.
Kaga yanzu ba magana ce ta shi ba ƙwararre ba ne, gwargwado ya samu ya ƙwarewarsa, amma ba zai yadda ya shiga cikin wannan tsari wanda ya kama da tsari na kaskantarwa ba.
Mm. Mm.
Wanda ita ce matsalar gaskiya. Kuma wannan ba ƙaramin illa yake wa al'umma ba fa a wajen neman iliminta.
Mm. Gaskiya.
Akwai misali wanda nakan ba da ko da yaushe.
Mm.
Akwai wata makaranta a Zaria wadda muka je muna duba tsarinsu da yadda za a gyara. Sai muka tarar da waɗansu malamai guda biyu. Ɗaya yana koyar da ilimi na Alƙur'ani, ɗaya yana koyar da ilimi na Larabci.
Mm.
Mai koyar da ilimi na Alƙur'ani sai muka same shi yana koya ma yara ilimin littafin Shatibiya na ƙira'o'i 7.
Mm.
Yaran nan 'yan aji 3 ne matakin firamare, yana koya musu wannan haddar.
Mm-mm.
Kaga wannan rashin ƙwarewa ce kawai ta kawo wannan, ba wani abu ba, saboda ba ta kai ta ɗauki wannan ba.
Gaskiya ne. Domin kwakwalwarsu ba ta kai. Gaskiya ne.
Wani shi kuma sai ya sa ma yaran nan Alfiyar Ibn Malik na tana hau, kuma yara ne 'yan aji 4 a makarantar.
Mm-mm.
Ba wai wani abu ne wanda ba in waɗanda ke kallon mu da sauraron mu a cikin wanda suka san wannan makarantar sun san abin da nake nufi, sun san kuma abin da ya sa na faɗi haka.
Za su.
Kaga wannan yana nuna rashin ƙwarewa ne. Mai yasa? Saboda ainihin shi ya tsinci kansa kawai a matsayin mai koyarwa ne, ba a koya masa yadda ya kamata ya koyar ba, bai san ka'idojin koyarwa ba. Kila shi kansa karatun da ya yi ba karatu ne mai tsari na an koya masa abin da ake kira a ta'asilu fi talabil ilmi ba, a ce matakin farko a yi a hankali a hankali a kai wani abu.
Mm. Ya ɗauko. Mm.
Kawai ya tsinci kansa ne kawai ya ɗan iya larabci shi kenan ya zama malami, aka ba shi aji ya je na koyar da abin da yake ganin shine birgewa a wajen ɗaliban nan. Don haka rashin tarbiyyantar da su kansu masu koyarwa da horar da su da ɗora su akan tsari yadda za su koyar, shi kansa babbar illa ce a tarbiyyar al'umma da samun ilimin su. Shi yasa kaga alhamdulillah banan nan gab da azumi na je jihar Niger nan Mina, akwai wasu 'yan uwa wanda sun gama jami'atul islamiyya ne alhamdulillah a nan Madina, wanda suka samar da wata cibiya, kamar wakafi ne suka kafa wanda suke yin abubuwa na alkhairi.
Mm. Mm.
Akwai nishaɗat daban-daban da suke na alkhairi. To daga ciki akwai ƙoƙarin tattaro malaman islamiyya.
Masha Allah.
Alhamdulillah an shirya bita ta musamman game da irin gudunmuwar da makarantun islamiyya ya kamata su ba da wajen gina al'umma.
Na'am.
To kuma ina cikin wanda aka gayyata don je su gabatar da bayani a wurin.
Na'am.
Kuma na yi masu bita na kusan awa 3 ko 4 a lokaci guda.
Na'am.
An tara malaman islamiyoyi na kusan duk wato Mina gaba ɗaya. Ina jin a wannan lokacin an samu malamai kamar 200 da 'yan kai wanda suka halarci wannan tara.
Jihar Niger. Masha Allah. Mm.
Kuma wato a bayan an gama, daga cikin sharhohi da suka yi shine gaskiya akwai abubuwa da dama waɗanda ba sani ba wanda ya kamata a ce sun sani, sun la'akari da su wajen koyarwa da sauransu.
Na'am. Na'am.
Malami misali zai shiga aji bai shirya komai ba, saboda haka idan ya je bai ma san me zai koyar ba. Ko a jami'a ne ko Farfesa bai shirya komai ba, in ya je kunyata aiki, ballantana duk karatun shi.
Duk karatun shi.
Kana buƙatan kai nazari ka shirya, domin nazarin da shirin da za ka yi zai baka dama ka koyar cikin ƙanƙanin lokaci kuma hanya mai sauƙi, kuma ka shirya ma tambayoyin da za a yi maka.
Mm. Gaskiya ne. Mm.
Sannan kuma zai ba da dama ka san ya ya kamata kai mu'amala da ɗalibai.
Mm.
Akwai ɗalibin da sai ka kira sunan shi zai iya ba da amsa. In dai yana zaune a ajin ba zai taɓa magana ba, amma da ka ambaci sunan shi yanzu ka tarsasa shi ya tashi, yana tashi kuma bayanin zai sai ya burge ka, ya burge kowa.
Zai tashi. Masha Allah. Masha Allah.
Amma saboda shi tsarinsa shine ba zai magana ba in ba an neme magana ba, ba zai taɓa magana ba.
Mm.
Saboda haka duk alkhairin da ke tare da shi ba zai iya bayyana ba sai in an samu malami mai lura wanda aka horar da shi ya kware. Don haka tarbiyyantar da su kansu malaman da kwarewarsu ba na jin matsala ce ta jami'o'i ko makarantun da ke koyarwa. A'a, magana ce ta wanda yake da kwarewar ba zai je ya karɓi albashin da ake badawa ba. Kenan yanzu al'amarin zai komo kamar da ma'aikata ya ce zuwa ga al'ummar gaba ɗayan mu.
Na'am.
Mai yasa zan ɗauki ɗana in kai shi makaranta in biya naira 30,000 a tam, amma ina ganin hasaran biyan naira 5,000 a makarantar islamiyya?
Mm.
Mai yasa haka? In ba mu canza wannan tunanin ba, in muna kallon makarantun islamiyya makarantu ne na kaskanci, makarantu ne na marasa galihu, kuma gashi muna so ƴaƴanmu su haddace Qur'ani, muna so ƴaƴanmu su zamanto masu tarbiyya, muna so ƴaƴanmu su zamanto zakakuran malaman addini ɗoriya akan malamai ko masana kimiyya.
Sosai. Mm. Mm.
In ba mu yadda mu ɗauka cewa wannan karatun da ake na addinin nan matsayinsa ya fi ma wancan ba, Don wancan kawai duniya ake ginawa. Wanda Allah ya taimake da ikhlasi da manufa shine zai amfani da wannan duniyar ya tattalin lahira. In ba mu fahimci cewa wannan shine asalin abin da ya zama a wal ma yajibin mu ba, to za mu yi ta samun matsala kuma tarbiyya ba ta samu ba.
Dokta, Allah ya saka da alkhairi. Malam Arzika, na so in jawo gare ka, to amma kuma lokaci ya mana halin nasa. Masu kalamu da sauraron mu, duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu mai taken Al'umma ta Gari, inda muka tattauna tare da Dr. Ahmad Bello Dogarawa, HOD a wato Accounting Department, shugaban sashen koyar da aikin akanta da ke Jami'ar Ahmadu Bello da ke birnin Zaria, tare da tsohon daraktan makarantar Raudatu Sunna Academy da ke garin Jega daga jihar Kebbin, Najeriya. Muna godiya ga Allah maɗaukin sarki, sa'an nan muna godiya ga waɗannan bakin namu. Dakta, Allah ya saka alkhairi, da fatan za ka amsa gayyatar mu idan muka dawo.
To, jazakumullahu khairan. Insha Allah.
Allah ya saka alkhairi. Malam Arzika, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. A madadin ni kaina Shu'aibu Salihu Zaria da duk wanda ya ba da gudunmawa wannan shiri ya kawo a gare ku, muna barin ku cikin kulawar Allah da kiyayewarsa, sai a mako na gaba za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أضفيت على الحسن العبقى، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا. أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.